لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جامع البيوع. Yace babu jami'i kaza, ma'ana wannan mas'alar za kawo ta kala-kala a cikin ƙarƙashin wannan babi, ma'ana mas'aloli kala-kala ƙarƙashin buyu kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رجلا ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع. Wani sahabi ya ce, ya manzo Allah, ana yaudara ta a cikin kasuwanci, mana bai kware, bai wani suka ce yana da matsala kaɗan ko cikin kwakwalwarsa ne, ko kuwa a'a bai kware a cikin kasuwanci ba ne, shi sa sai a yaudare shi. Ya faɗa wa manzon Allah haka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idza bay'ata faqul la khilabata. In kai ciniki, saboda ai akwai ka'ida, an yi ciniki almutabayin malam ya tafarraka ko in kai ciniki ka ce ban da fa yaudara, la khilabata, ba yaudara, ba kamuga, ba menene da menene. In aka faɗi haka, to daga baya ko ka in ka tafi kaga abin an cuci ka ko an yi kaza da kaza da kaza, zaka iya zuwa ka mai da kaya sai a warware ciniki. Qala fa kana ar-rajulu idza ba'a yaqulu la khilabata, shikenan ya kafa doka kenan. Wannan sharadi maganar da aka ce in suka rabu albayyan bil khiyar ma lam yatafarraqa, to shi a wajen shi ko in an samu tafarruqi din akwai wannan sharadin zai je karɓi kayansa. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya magance mishi wannan.
Malam, hukuncin akan shi ya tsaya kaɗai ko duk mai irin yanayin kowa zai iya hukuncin akan masu wannan matsala ko kowa zai iya amfani da
Eh eh ya ce me?
Idan mai matsalar kasuwancin ya ce na ko sai wanda yake da taɓin hankali.
A ba ai ba tabin hankali yake da shi ba, yana da ko bai kware ba cikin kasuwanci, wani ko ba da gogewa, wani ba shi da gogewa, wani yana da wauta, wani yana da mana bai goge, bai kware ba a cikin kasuwanci. To sai a ɗauki wannan dama ana cutar da shi. To wannan la khilafata, ai malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. Kaje wurin sharhi zaka ga shafuka ana ta maganganu, ana ta maganganu, har suka ce akan wannan magana ya halatta ka warware ciniki in aka yi ciniki kaga bayan ka tafi kaga an cuce ka da yawa, ko an yi maka yaudara, ko an yi maka, za ka yi dawowa a warware ciniki. Dalili la khilabata. Amma kowa zai iya amfani da shi, kowa zai iya amfani da wannan ka'ida ko ba yadda za a yi. Ai wannan cinikin da aka ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, hukuncin amin kenan. Amma in muka yi ciniki kafin mu rabu, to in na jefa na ga kaza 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 zan dawo, in ya yadda to yayi ko bai ba, to shikenan zancen la khilafata na da nan kenan. Eh. قال وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول، يتي سيدنا سعيد بن المسيب سيد التابعين كنا، an ji shi yana fadar cewa Sa'id ibn al-Musayyib shine sayyidu tabi'ina, kuma Allah na karɓan addu'an shi min mujabi ad-da'awat. To shine da ya ce sayyaba Allahu fi an-nar man sayyaba walidi. To shi yasa maimakon a ce Ibn Musayyab sha ce Ibn Musayyib sha ce Ibn Musayyab. Yace shekara 30 masallacin Annabi kabbara harama ba taba ƙwace masa ba. Aka ce lokacin da shi ba yana zuwa gidan nefa ba, ba yana zuwa aiki ba ne, abin da suke wani sai shekara kusan 30 likafanin shi na ɗakin shi, in wani ya rasu ya ce a bari nan zai kawo. Wani shi shekara nawa an haka mishi kabarin shi an aji, yana zuwa yana gani, saboda ya tursa su zuciyar ta ji tsoron Allah, ke kashewa take yi. Eh eh.
Je ya wuce ya je ya dawo. To menene? Wai dan a tursasa zuciyar ta bi Allah. In ba ka ba zuciyar ai ke kashewa take. Da duniya ta zo ana ta faman duniya kuɗi ne, ba gashi kowa zuciyarsa ta ke kashe ba. Wa yake tunanin mutuwa? Tare da shi manzo Allah ce ma ra'aitu yaqinan ashbaha bi shakki min al-maut. Ban taba ganin abin da yake yakini ne amma ya kama da shakka kamar mutuwa. Kowa ya san akwai mutuwa, amma kowa yana mishi waiwai ne in ba ta zo kan mutum ba. An fahimta? Sa'id bin Musayyib kenan, shi ya samu daraja. Aka ce thumma al-marasilu siwa sahaba laysat bi hujjatin ladal isaba illa marasil Sa'id bin Sabat la hatta salu sanad bada iz futtishat. Eh, ya ce marasil na Sa'id bin Musayyib ne ana aiki da shi. Babban malami ne, ana zaune ana karatu kullum. Yau jiya yau sai bai ga iyaye ban ga wani makaranta ba yau. Aka ce ai matarsa ce ta rasu. Ya ce insha Allah ba zai kwana yau ba sai da mata. Kai ku ce musu wacce shi kanshi kyakkyawa ne, yarsa kyakkyawa ce, ‘ya'yan halifofi wannan ya nema, wannan ‘yan siyasa sun nema, ‘yan kasuwa sun nema, masu kuɗi sun nema, kowa sun nema. Ya hana. Ana cewa almajirin shi ya ce ku ce musu wacce an ɗauka an bawa ne a ɗaura aure a kai ta gidan kanta. Shi ne Sa'id bin Musayyib ke darajarsa kenan. Aka ce akwai ɗaya ɗaya cikin sahabbai da Sa'id bin Musayyib yana gabansu a cikin ilimi. Eh, to shine ya ce me yaqulu idza ji'ta ardan yufuna al-mikyala wal mizana fa atil al-muqama biha. Wa in ka je ƙasar da ake cika alka, ake cika mizani, ake cika mudu, ba yaudara, ka zauna ciki, ka tsawaita zama a ciki, kar ka ji tsoron komai. Wa idza ji'ta ardan yunaqqisuna al-mikyala wal mizana fa aqlil al-muqama biha. Ka takaita zama a ciki, kar ka tsawaita zama a ciki. Me yasa? In ka je ƙasar da ake cika mizani, ake cika mudu, ba a yaudara, saboda Allah madaukakin sarki me ya ce? Wailul lil, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wailul lil mutaffifina allazina idza iktalu 'ala an-nasi wa idza, sai suka ce me, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Al-bakhs, kawai mudu yana sa a saukar da azaba, ba ma mudu kadai ba, duk inda ake sabon Allah. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, alaysa kazalik? Zai ibn Musayyib ce in ka je kasa kaga ba sa cika mudu, ba sa suna tawayewa, suna yaudara, suna menene, kada ka zauna da yawa, da buƙatar ka ta gama gudu ka yi shi. Amma in ka je ka tarar da inda ake cika mudu, ka zauna, ka yi kasuwanci, ka yi rayuwarka, ka yi abin da za ka yi a ciki, akwai alkhairi nan. Eh? Ba Najeriya cikin me? Cikin masu me? Kawai mudu. Ai ba sai cikin awo kaɗai ba. Duk abin da ba ka son a yi ma, don me za ka yi ma wani? Allazina idza iktalu ala nasi yastawfuna, sai a cika musu. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Abinda sai da Musa bai faɗa kenan. Wannan ka'ida ce na inda ake sabon Allah, kada ka zauna wajen, ka dan kauce ma wajen. Don Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Wala tarkanu ila allazina zalamu, ma'ana kaga kai ba a saka cikin azzaliman ba. Aka ce la tarkanu ila allaza, kai ma azzalimi ne, za a ce la tarkanu, kai ma azzalimi ne. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. لأن البلاء إذا نزلت تأم الصالح والطالح. Aka ce manzo Allah ce sai in an waye gari ranar lahira shine za a fafayyace, za a rarrabe, za a yi mai. An fahimta? قال وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع محمد بن المنكدر يقول Habba Allahu abdan, ya ce Allah yana son bawan da samhan idza ba'a, samhan idza ibta'a, samhan in qada, samhan in iqtada. Allah yana son bawan da yake da mai sassauci in zai saya, sassauci in zai saya, sassauci in zai biya bashi, sassauci in zai bi bashi. Mana Allah yana son sassauci a cikin komai. Ma'ana in kana da sassauci a cikin cinikinka, Allah yana son ka. In kana da sassauci a cikin ba mutane bashi, kai haƙuri har sai sun samu su biya ka, Allah yana son ka. Allah yana son ka. Alaysa kazalik? Sa'an nan ka ba shi bashi, kai haƙuri, wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara, har kai haƙuri lokacin da ya zo ya biya ka, kana da lada, ka karɓi kuɗin ka ko ba karɓa ba, kuma za a baka lada. Qala Malik, Imam Malik ya ce, fi ar-rajuli yashtari al-ibla aw al-ghanama aw al-bazza aw ar-raqiqa aw shay'an min al-urud jizafan. Wai mutum ya sayi wani abu da ake sayarwa in tari, ba ƙirga ba, ba auna ba, jizafan. Innahu la yakunu al-jizafu fi shay'in mimma yu'addu 'adda. Yace ai ba cewa tarin abinci, tarin kayan haja a cikin abin da za a ƙirga. Kamar za ka sai tumakai guda 100 ko guda 1000, sai a ce shi kenan jizafan kenan, za a ƙirga su ko sun kai miliyan ne, ba haka ba ne ba? Eh, mimma yu'addu kenan. Qala Malik fi ar-rajuli yu'ti as-sil'ata, yu'ta as-sil'atu, yu'ta as-sil'ata yabi'uha, yu'ta mabni lil majhul, ayna na'ib al-fa'il? Yu'ta huwa ko as-sil'ata yabi'uha law sha'a bash kaje ka sayar. Wa qad qawwamaha sahibuha qimatan, wanda ya baka abin ya kimanta, ya kiyasta abin kuɗin shi kaza. Fa qala, sai ce, in bi hadha zaman, wannan abin da zan baka je ka sayar naira 10,000 ne, in kai sayar naira 10,000 bi thaman allazi amartuka bi falaka dinarun aw shay'un yusammihi lahu yataradayan alai. In ka sayar yadda na faɗa maka din, zan baka kaza. Suka yi yarjejeniya akan haka. Wa in lam tabi'ha, in kuma baka sayar ba, falaysa laka shay'un, baka da komai. Gashi je ka sayar, in ka sayar naira 1000 zan baka naira 100, in baka sayar ba baka da komai. Innahu la ba'sa bi zalika. Imam Malik ya ce babu laifi akan haka. Idza samma thamanan yabi'uha bihi wa samma ajran ma'luman, ya ce ka sayar naira 1000 zan baka naira 100 a ciki. Abinda aka bashi an faɗa, an nuna masa yadda zai sayar, kuma shi an nuna masa abin da zai samu in ya sayar haka. In ya sayar a bashi, bai sayar ba shi da komai. Idza ba'a akhazahu, in ya sayar ya ɗauka. Wa in lam yabi fala shay'a lahu, in bai sayar ba ba shi da komai. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wannan ya halatta. To sai ka Imam Malik ya ce wa mislu zalika, ya ce misalin wannan, an yaqula ar-rajulu lir-rajuli, mutum ya faɗa ma ɗan uwansa mutum, in qadarta ala gulami al-abiqi aw jita bi jamali ash-sharib falaka kaza, fa hadha min babil juqli. Bawa na ya gudu, in ka iya ka kawo min shi, ko rakumi na da ya fandare ya gudu, in ka iya ka kawo min shi zan baka kaza. Yace wannan ba ciniki ba ne, wannan abin nan ne, abin nan ne, ju'ul ne. Eh, an sanya maka, ma'ana an sanya maka mene, lada, lada ne in ka kamo. Wa laysa min babil ijara. Ai kaga Imam Malik yana kawo matsaloli ne masu kamanceceniya da juna, masu wuyan fahimta, sai zartar da hukunci. Walau kana min babil ijarati lam yaslu, da a ce babul ijara ne bai halatta ba, amma da min babil ju'l ne ya ce ya halatta. Imam Malik ba karaman matsaloli ya kawo masu wahala a cikin kasuwanci, a cikin komai ma. Eh. Qala Malik fa amma ar-rajulu yu'ta as-sil'a fa yuqalu lahu bi'ha wa laka kaza wa kaza fi kulli dinarin li shay'in yusammihi. Je ka sayar da wannan abin, za a baka a kowane dinari za a baka kaza. Fa inna zalika la yasluhu, ya ce wannan baya halatta.
Ai kaga yayi kama da wancan da muka faɗa ko, amma ya ce nan bai halatta ba. Me yasa? Li'annahu kullama naqasa dinarun min saman al-sil'ati naqasa min haqqihi allazi samma lahu. An fahimta? To in abin da yasa ya ce bai halatta ba kenan. Fa hadha gharar, ya ce akwai gharar a cikin wannan. La yadri kam ja'ala lahu, bai san nawa ne nashi ba. Ana fahimta? قال وحدثني مالك عن ابن شهاب أنه سأله عن الرجل يتكارى الدابة، mutum zai haya dabba ko mota, ثم يكريها بأكثر مما تكاراها به، فقال لا بأس بذلك. Ya haya dabba naira 10,000, ya je yana ba da haya naira 12,000, 15,000, ya ce babu laifi. Ya haya motar ka naira 10,000, ya je yana ba da haya naira dubu, ya ce babu laifi a cikin wani. Wa bi hadha naqulu qad intahana min kitabil buyu. Kitabil buyu ba karam mas'ala ima an gaira Imamu Malik, dole a jinjina masa. Imamu Malik littafin shi ba littafi ne da za a karanta a gaggawa ba. Allah ya sa kitabul buyu ɗin nan mun fahimci su ɗaya bisa uku abin da Imam Malik ya fara, wallahi mun ci nasara. Ɗaya bisa uku abin da Imam Malik yake fara, manya-manyan matsaloli yake kawa, sai irin ƙwaƙwalwa, irin fahimta da fikihu irin nasu Imam Malik. Amma za ka yi karatu a gaggawa, in ka fahimci ɗaya bisa uku ko ɗaya bisa a nawa ne, to ka yi sa'a kenan. Eh, saboda duk malamai sun kaga mun zo kaga ya ce albai bil barnamij, ya kawo matsaloli iri iri. Manyan malamai kansu, akwai lokacin da Imamu Shafi'i ne ko a masallacin Madina, akwai Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, babban almajirin Imam Abu Hanifa ne, su biyu ne, Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani. Aka ce ba su gaza Imam Abu Hanifa a cikin ilimi. Imam Shafi'i ya zo, Muhammad ibn al-Hasan, akwai Muwatta Imam Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, ba Hanafi ne, amma yana da Muwatta da ya rawaito wajen Imam Malik. Suka zauna masallacin Madina, Imam Shafi'i sai kawo mas'ala, ya ce ga abin da Imam Abu Hanifa ya fada, ga abin da malaminmu ya fada, a sahibuna alhaq aw sahibukum? Ya ce bal sahibukum. Sannan ya kawo mas'ala, ya ce ga abin da malaminku ya fada, ga abin da malaminmu ya fada, a sahibuna alal haq am sahibukum? Sai ce bal sahibukum. Da kansu yake tabbatar da cewa Imamu Malik ba abin nan ba ne ba. Bismillahir rahmanir rahim. Dole a jinjina ma Imamu Malik, an gana kitabul buyu. Kitabul qirab. Kitabul qirab. Al-qirab huwa al-mudaraba. Qiradi shine mudaraba, mudaraba shine qiradi ko? Yace al-mudaraba a wajen mutanen Hijaz kenan ko? Shine mutum ya kawo ga kuɗi ga mutum yana da kuɗi, kai kana da lafiya ka yi kasuwanci, ga kuɗi je ka kai kasuwanci, abin da muka samu muraba. Muraba ɗin nan yadda kuka yi yarjejeniya, rabi za a raba daidai ne, wannan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi, ko za a kasa uku ne, ko yadda kuka yi yarjejeniya, to ya halatta. To Imamu Malik saboda dukka na fahimta da Allah ba shi, sai kawo farkon mudaraba da aka taba yi a cikin musulunci zamanin Sayyidina Umar. Abin da ya kawo ke ne kafa hujja da halaccin yin mudaraba. Za mu gani abin da ya faru, sa'an nan mu ga aina mahallu shahid fi al-athar insha Allah. قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال يتي خرج عبد الله وعبيد الله ابن عمر بن الخطاب في جيش إلى العراق. يا أبي سيدنا عمر، عبد الله بن عمر da Ubaidullah bin Umar su ne suka fita cikin sojoji aka je Iraq yaki kenan. Da aka je aka gama, falamma qafala, da suka gama yaki suka dawo suna tahowa, marra ala Abi Musa al-Ash'ari wa huwa amirul Basra. Sai suka wuce wajen gwamna na Sayyidina Umar, shine Abu Musa al-Ash'ari, shine gwamna a Basra. Sai suka wuce suka shige wajensa, Ya ga ƴaƴa biyu na Sayyidina Umar, sojojin addinin musulunci, to kuma yaya zai ya rasa, ba shi da abin da zai yi musu. Farhaba bihima wa sahala, ya ce marhaba, ahlan wa sahlan. Ba shi ce lale marhaba ko. Thumma qala, sa'an sai ce law aqdiru lakuma ala amrin anfa'akuma bihi la fa'altu. Da ina da wani abin da zan yi ku fa'idantu, da na yi muku, ba ni da yadda zan yi. Ai ba gwamna ba, za ku ga shugaban kasan ma da kanshi, za ku ga shugaban ya aka kare. Ai da na yi muku, ba ni da abin da zan yi. Sun makala bala, sai ce to amma akwai dukiyar musulunci a wajena, kuɗin musulunci na wajena, ba ni kuɗin shi ba ne fa. Ha huna malun min malillahi. Ga ce amma ga dukiya, ga dukiyar Allah. Uridu an ab'asa bihi ila amirul mu'minina. Dama na tara, ina son na aika ma amirul mu'minina Madina. Ma'ana baka da iko ka taba, kana gwamna, baka da iko ka taba, zan aika ma amirul mu'minina ne. To ya za a yi? Fa uslifukumahu fatabta'ani bihi mata'an min mata'il Iraq, thumma tabi'anihi bil Madina, fatu'addiyani ra's al mal ila amirul mu'minina. Zan ba ku wannan kuɗin mudaraba ke, ku sai kaya daga ƙasar Iraq, in kuka je Madina kuka sayar, sai ku zame riban ku, ma'ana ra'asu mali, dukiyar sai ku ba amirul mu'minina. Dama dukiya ce ta Allah, ta baitul mali ne, ba ni da iko na taba, na baitul mali. Sai ba su suka sai kaya, suka je Madina suka sayar. Mudaraba ya za a yi? Ba sai su ci riba su ba, su ɗauki uwar kuɗin su ba amirul mu'minina. Abinda aka ce mu kenan, gwamnan ka abinda ya ce kenan. Wa yakunu ribu lakuma. Faqala wajidna zalika, sai suka ce eh, muna son haka. Fa fa'ala, sai ce to gashi nan ga kuɗi na baitul mali ne, za ku je ku ba Sayyidina Umar, amma maimakon ku riƙa kuɗi ku tafi ku bayar, ku yi dabara, na ba ku izini, ku yi dabara ku sai kaya, ku je Madina ku sayar, ku zame, ku cire riban ku, ku ɗauki uwar kuɗin ku ba Sayyidina Umar, dukiya ce ta Allah. Wa kataba ila Umar bin al-Khattab an ya'khudha minhuma al-mala. Sai rubuta takarda zuwa shugaban kasa Sayyidina Umar, ga abin da ya faru, Abdullah bin Umar wa Ubaidullah bin Umar, na ba su kuɗi kaza, in sun kawo ma kuɗi kaza ka karɓa. Ma'ana an ba su ne su je su sai kaya, in suka je suka sayar su zame riban su, kuɗi kaza za su kawo maka ka karɓa. Falamma qadima ba'a fa arbiha, da suka iso Madina ce suka sayar da kayan, sai suka ci riba. Falamma dafa zalika ila Umar bin al-Khattab, sai suka je suka ba Sayyidina Umar, uban su ne fa, ƴaƴan shi ne, kuma kowa ya san Abdullahi dan Umar, kuma kowa ya san Ubaidullah bin Umar. Sai suka ce ga kuɗinka. Sai ce a a, ku tsaya ma tukunna, duk sojojin da suka je yaƙin ya ba irin wannan abin, su ma su je su ci riba, ko ku kaɗai? A kullul jaishi aslafahu mithla ma aslafakuma. Duk sojojin da suka je yaki ya yi musu haka, su ma ya ba su bashi su je su sayar, ya ba su mudaraba su je su sai kayan su sayar su kawo uwar kuɗin. Kala la, suka ce a'a, mu kaɗai ya yi ma wannan. Faƙala Umar Ibn al-Khattab ibna amir al-mu'minina fa aslafakuma, don kun zama ƴaƴan amirul mu'minina shine sai muku wannan. Addiya almala wa ribuhu, da kuɗin da riban da ku samu duka kawo su. Fa amma Abdullahi fasakata, Abdullahi ai ya san ya kama bakin shi, ba shi da abin da zai ci. Wa amma Ubaidullahi fa qala ma yanbaghi laka ya amiral mu'minina, ya ce ai bai kamata ba amiral mu'minina, wannan dukiya da muka kawo da muka zai hasara muka yi, dole a ce mu cika, ba za ka bi rabin kuɗin ba.
Hadha law naqasa hadha al-malu aw halaka ladaminnahu. Da dukiyar ta halaka ko kuwa wani abu ya rage, za a ce mu biya. Fa qala Umar addiyahu. Umar ce ku ba da kuɗin da riban. Fasakata Abdullahi, shi Abdullahi Ibn Umar yayi shiru, wa raja'ahu Ubaidullah. Sai Ubaidullah ce mai kiyaye kai shiru, a'a ba za ka kai ma ba za ka soma baki ba, haka kawai za ka sa kana gani ga riba da muka samu abba zai ƙwace. Fa qala rajulun min julusa'i Umar, sai wani da yake zaune wajen Sayyidina Umar ake wannan ake tattaunawa, sai ce ya amiral mu'minina law ja'altahu qiradan, ina ma da maimakon ka ƙwace kuɗin duka kamar da shi qiradi mana, an ba su dukiya ta Allah sun je sun yi ciniki an samu riba, to sai a raba riban, ba kada ka ƙwace riban duka. Fa qala Umar kal ja'altuhu qiradan, to shikenan an mai da shi qiradi, yanzu uwar kuɗi za su kawo riban kuma a raba da su da baitul mali. Fa akhadha Umaru ra's al mal wa nisfa ribhihi, sai karɓi duk kuɗin, uwar kuɗin, riban da aka samu ya raba biyu, ya ba baitul mali rabi, rabi kuma ya ba su su biyu. Wa akhadha Abdullahi wa Ubaydullah Ibn Umar Ibn al-Khattab nisfa ribhi al-mal. Abin da ya faru kenan. Wannan shine farkon mu aina mahallu shahid min al-hadith. Law ja'altahu qiradan. Awwal qirad waqa'a fi al-islam zaman Umar. Hadhihi al-qissa. Sai mu dawo akan hadisi. Yanzu Abu Musa al-Ash'ari gwamna, me ya hana ya sace kuɗin? Me ya hana ya ɗebi kuɗin? Me ya hana ya abin da yake so da shi? Tsoron Allah. Rayuwa ba za ta taba samun zaman lafiya ba shi gaskiya da amana. Gaskiya da amana, wannan gaskiya ita ce da aka rasa ta kowa ya shiga wahala. Dan kasuwa zai yi gaskiya, dan siyasa zai yi gaskiya, wanka kowa zai yi gaskiya, wannan zai yi gaskiya, ina rayuwa za ta shiga cikin rudani? Yaushe za ka sai abu kana ɗarɗar hankali ka ya tashi ko wani cuce ka ko ba cuce ka ba, komai gaskiya aka yi. Da aka rasa wannan sai rayuwa ta shiga cikin halin da ake ciki. Ana fahimta? To shikenan aka ɗauki kuɗin Abu Musa al-Ash'ari gwamna, shi bai taba dukiyar ba, ya ce malullahi na baitul mali ne. To ai ya ce wannan malullahi ne. Yanzu dukiyar Najeriya da take nawa ce? Eh, ta gwamnati. To gwamnati ba ta, gwamna ba shi da iko ya ɗeba yadda yake so? Eh, yana da iko? Ba shi da iko? Eh, an ba su me? Fatawar me? Eh, to an kai wajen shugaban kasa, waɗanda ake fama da su ‘ya'yan shi ne guda biyu. Farkon tambayar da ya yi, sojojin da suka je yaƙin duka aka yi ma haka ko ku kaɗai? Suka ce mu kaɗai aka yi ma. Ya ce to don kun zama ‘ya'yan amirin mumin, don kun zama ‘ya'yan shugaban ƙasa ko, don kun zama ‘ya'yan gwamna ko, don kun zama ‘ya'yan minista ko, don kun zama ‘ya'yan shi ne aka yi muka, ku kawo kuɗin da riban duk ku kawo. Suka yi shiru. Wannan ce a ai bai kamata a yi muna haka ba, mun sha wahala mun so mun zo ga riba, ka samu uwar kuɗin, ai ba sai ka gode Allah. Ya ce ku ba da kuɗin. Ubaidullah ya ce Abdullahi dan Umar ya kai shiru ka ba ne da abba kaɗai muna ka dan tsoma baki mana, ya yi sai bai ce ba. To sai Allah ya rufa musu asiri. Akwai wani zaune wajen Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mu'minina, abin da za a yi kaga ya sasanta tsakanin su kenan. To a bar mas'alan ta zamo mudaraba mana, ai da mudaraban suka zo, ai a mai da shi mudaraba mana. Ina ma nan mudaraba? Su da suka zo mudaraba ne, an ba su kuɗi ne, aka ba su izini ku sai kaya ku je ku sayar ku cire riban ku kuɗin ku kai ma amiral mu'minina. Ba haka aka yi ba? To wanda ke zaune sai ce to ya amiral mu'minina, akalla ko da ba a yi musu a mai da shi mudaraba. Ina ma nan mudaraba?
Kuɗin da suka zo suka yi ciniki din tsakaninsu da baitul mali ne. Riban da aka samu sai a zame uwar kuɗin a kai baitul mali, riban kuma a raba biyu, baitul mali ya ɗauki rabi, su kuma su ɗauki rabi. Ba ya yi sulhu tsakaninsu ba? To wani irin shugaban kasa kenan? ‘Ya'yanka, ‘ya'yan cikinka. Ha? ‘Ya'yan cikinka. Wani ya fito ya zo Madina, sai na Umar na kwance, yana kwance, ba mai zai sa, ai ba zai sa wundiya, zai sa ko askabi ko babban riga ko mene da mene yana. Ya ce ina amirul mumini na khalifa? Ya ce gashi kwance, gashi kwance, ba gashi kwance wajen masallaci. Ba mota bullet proof, ba bindiga AK-47, ba wanda ke mai. Ya ce lalle kayi adalci, shi yasa ka kwanta, ka kwanta, ka huta cikin kwanciyar hankali. Ya ce to me na ci nasu? Ba abin da na ɗauka nasu, balle su zo suna nema nasu kashe. An fahimta? Wannan kisa. To mutane, Allah ya yi ku musulmai. Allah tun da ya sa ka zama musulmai mumini, wallahi tallahi ka fi duk turawan duniya. Me yasa ka take wannan kaje kana ɗaukar nasu? Me yasa? In baka sani ba ne ka zo ka sani, to ya za ka yi? In kaga ana lalabe, ana kame-kame, ba a samu dahir ba. An fahimta? Yanzu ba muna la'asar ba da haske, sai magariba ta shigo, duhu ya shigo, ba haske. Kowa zai ƙoƙari ya samu makanshi haske gwargwadon ikon shi. Wannan ya kawo a ci balbal, wannan ya kawo kindar mai narkewa, wannan ya kawo kwan fitila, wannan ya kawo mantir arza, wannan da ake famfin shi yana ci yana, kowa gwargwadon ƙarfin shi zai kawo. Wannan ya tada inji, wannan ya kawo sola ya sa, kowa gwargwadon ƙarfin shi zai sa ya haskaka ma kanshi. Saboda me? Saboda tafiya cikin duhu baya yiwuwa, ba ta yiwuwa. Gidanka ne, ɗakinka ne, daga falonka ko daga ɗakinka zuwa falo, daga falo zuwa ban ɗaki ko kicin. Shekara nawa kana ciki kana kai kawo da rana, amma da dare ya zo cikin duhu, baka isa ka tashi da ƙarfin kai ka ce zan shiga kicin ko zan shiga ban ɗaki ba. Saboda me? Kana tafiya cikin duhu, in ka ci karo da abin da fi ƙarfin ka sai barar da kai. In ka ci karo da abin da ka fi ƙarfin su suka yi ne, sai ka karya shi. Yasa dole akwai torchlight a hannunka, sai ka kunna ka ɗan ka je ka samu inda makunni yake ka. To lokacin zaka iya tafiya, zaka je ka sha ruwa ne, zaka je ka yi menene, zaka je menene, dole sai da haske. Yasa kowa sai ya samu, in larura ta kama, kowa sai ya samu makan shi haske gwargwadon ikon shi. Kowa yana cikin wannan haske har gari ya waye. Idan rana ta fito sai me? In rana ta fito sai me? Ga hasken Allah wanda kowa da kowa daidai yake a ciki. A lokacin ka bar hasken ka kuma sai a ce kayi wuta. Kuna fahimta? Da rana ta fito hasken Allah kenan. Mai janareta ya kashe, mai sola ya kashe, mai komai zai kashe da kanshi, saboda ga haske na Allah ya fito. Allah ce qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Wannan yana kaza, wannan yana kaza, aka kawo aka ce nurun wa kitabun mubin, ga haske daga Allah. Manzo Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan, kitabullahi wa kitaballahi wa sunnati. Dan me zaka ɗauki boko ya zama aqida? Har ka je kana gyarawa aka ce boko, me boko? Yace a book. Ba book ba ne. Ba book. Ba ku san boko ba? Duk wanda ya san girma, wanda ya san shekaru 70 baya ko 60, ya san menene boko. Amarya za ta eh? A abu jabu. Amarya za a zo a shirya ta sai an tafi da ita, shi a zo kuma a sake shirya wata daban, amaryar boko. Duk tsofaffi ku je ku tambaye su, mu mun san amaryar boko kenan. Akan haka ina manar boko? Jabu.
Da suka zo da boko ga ilimi na addinin musulunci, kafin su zo da boko an samu mutum na sun haddace alkur'ani ƙarƙashin bishiya. Ba shi an gina university ba, ƙarƙashin bishiya. To sai aka ba su wannan ilimin suna ilimin boko. Amma yan boko shi suna gyara su ce ai daga book, book kenan, ba gyara ake yi ba, gyara ake yi, sunan shi da dalili boko ne. Asalin ilimi shine ilimin addini. Dan in ba shi kai ba kai hasara duniya da lahira. Kai boko, kai menene, ka samu digiri, ka samu masters, ka samu PhD, ka zama professor, ka kai kololuwa baki ɗaya ka kai. Kana mutuwa ana sa ka kabari, tambayoyin firamare za ka maka. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Wallahi duk certificate duniya kana da su, in baka ba da wannan jawabi ba ka halaka hal abada. Duk certificate duniya, duk karatun duniya ka je kai ka haddace komai da komai, wanda mutum ya mutu ana sa shi kabari, tambayar yan firamare ne ko yan nasiri? Eh, tambayar da za a yi ma kowa kenan, kuma kowa sai ya ba da jawabi. In ba haka ba wallahi an yi hasara har abada. Man rabbuka. Kuma addinin musulunci duk jarrabawa ɓoyewa ake yi, sai ka zo cikin wurin jarrabawa ka gani ko ka iya ko ka iya. Amma wannan jarrabawa sai da aka fara maka kafin ka mutu ka je lahira a tambaye ka. A wannan leakage za a ce ai ba leakage kenan ba. Ina ba nan leakage? Eh, a nan wannan bayyane yake, wannan bayyane yake, gashi nan tambayar da ya kamata kuma a ce wani ya je ya kasa iya, wani ya je ya faɗi cikin wannan jarrabawa, bai kamata ba. Ilimin da aka zo aka tarar da iyaye da kakanni da shi shine ilimi, shine tabbas, tunda zai ma amfani duniya da lahira. Wannan kuma zai ma amfani ne duniya. In ka ɗauke shi ka mai da shi aqida, kai hasarar lahira. Ba boko ba kenan, ba boko ba ne ba kenan. Larura ke sa kowa ya je kunna fitila fa, ka kunna wannan, wannan mai kuɗi ya kunna, wannan mai kuɗi ya kunna. Da hasken Allah ya zo da kanka za ka je ka kashe. A lokacin ba kashe ba sai a ce wannan wawa ne, ga haske kuma ya bar janareta na aiki yana kona mai. Gidadanci ya zama menene da ya zama menene da menene. Tun da haske na Allah ya zo, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Duk komai sai ka ɗauke shi ka aji, ka kama hanyar gaskiya, ka kama hanyar gaskiya. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ka gani ko abin da ake nufi kenan. An fahimta? Duk wanda ya ce muku boko daga book ne, ya ce a'a, ba daga book ba ne, daga boko ne. Iyaye sun sa abin da suka ba shi suna boko. Mun ji farkon mudaraba a cikin addinin musulunci ko? Mun ga shugabanci irin na Sayyidina Umar ko? Mun ga jagoranci irin na gwamna Abu Musa al-Ash'ari. Ga dukiya ta baitul mal, amma baki sun zo mishi ba shi da abin da eh a ai wayannan duk mu wahalhalu muke sa maka. Farko sai da aka likita rayuwa. Ba za ka yi zama yanzu Najeriya ko Kano, ka ɗauki Kano, yaushe za ka zauna baka da kuɗi ka ji daɗin rayuwa? Takaici za ka ji da kai da matanka da 'ya'yanka. Ba haka ba ne ba? Wani yana magana shiga je da sakandaren taji shi yana magana ko yaushe ya ce misali ban da gida kaza na su ɗan tata, su ne kaɗai za ka ce sun fara kasuwanci ne suka gada. Duk wani wanda kaga ya tara dukiya duk ko cikin siyasa ko aikin gwamnati na aka tara dukiya. Haka ne? Haka yadda na faɗa da kiran suna, ya mu ba ma kiran suna. Haka shi ya faɗa. Ya ce ban da su da aka san su ciki suka tashi suka gada wa ce duk wani wanda kaga.
Ci amana, sai an ci amana. Don dole sai kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi, ya za ka ji daɗin rayuwa a Kano ko Najeriya? Kana kallo ba kowa ba kowa kowa ba ya zo ya zama da kuɗi, ga motar miliyan kaza, motar miliyan kaza, gida kaza, su ne ke jin daɗi da su da iyalansu da 'ya'yansu. Kai kuma kana kallo ka san dukiyar nan taku ce a suka kwashe, kuma baka da yadda za ka ci, kuma dole ka yi haƙuri a haka, ko ka rayu ko ka mutu. To shi yasa kowa sai ya cire imani ya jefar, bara mu aje, mun zo za mu mutu mun dawo da shi. Aje sai an tara kuɗi an ji daɗi. Ga 'ya'yan shugaban ƙasa kenan fa suka je aikin kansu suka yi. Tun daga ran da aka fara malamai suka zama suke komai sai an kawo musu. A za ka zo ga mudaraba ɗin nan, sai na Usman ya yi, ba sahabban manzon Allah ba ne, ba malamai ba ne ba, a kowa na aiki ne, kowa na sana'a. In ba ga Abdullahi dan Umar da Ubaidullah, ƴaƴan Sayyidina Umar, Abu Musa al-Ash'ari, ka ce gashi ku je ku sai kaya, ku je ku sayar, ku cire riba, ku kai kuɗin. Ai da kuɗin da kai da kuɗin duk na ƴaƴan shugaban ƙasa ne. Da kai da kuɗin da komai duk na ƴaƴan gwamna ne, na gwamna ne da ƴaƴansa. Da kai da kuɗin da komai na minista ne da kaza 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 kaza. To abin da ya haifar da wannan rayuwar da muke ciki mai wahala, kowa ya rasa ina za a bullo ma rayuwa, kowa ya zo yana magana, kana kallon shi har ya gama sai ka ce wai Allah, wannan rayuwa sai dai gyaran Allah, sai gyaran Allah. Wata rana muna zaune na kallon talabijin ana labari, wani ya zo, ah, wannan rayuwa mu lokacin su Sardauna ana yabon Sardauna kenan, lokacin su mu muna karatu ana ba mu alama su nema, ana ba mu kuɗin da riguna da komai da komai. Gaskiya ya faɗa. Wallahi aka zo ana bincike EFCC, na ga an kamo shi an kai shi, ya ɗebi kuɗi da yawa, gwamna ne na wani state. To lokacin su Sardauna, Tafawa Balewa ba su ɗebe kuɗin ba, sai suka yi amfa aiki, suka kula da ku. Mu kuma da kuka zo kun kwashe kuɗin, to na kasa da ku da me za a yi musu aiki? Da me za a gyara ilimi? Kun kwashe kuɗin kun kai Dubai kun aje, kun je kun kai Turai kun aje, kun je kun kai ko ina kun aje. To yaya za su iya za a yi a kula da su? قال وحدثني مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن جده أن عثمان بن عفان أعطاه مالا قرابا يعمل فيه على أن الربح بينهما. وكنا سيدنا عثمان mala'iku na jin kunyar shi, kuma shi ne a cikin tarihin rayuwa aka samu ya auri ‘ya'ya biyu na manzo, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ya ta rasu, manzon Allah ya ba shi kanwa ta rasu, manzon Allah ya ji zafi ya ce da ina da ‘ya ta uku sai na auren masa. Amma gashi sana'a yake, kasuwanci yake, sana'a yake. Wata rana kasuwanci aka zo kwantenoni komai aka zo daga Sham aka zo kasuwa, ba shine ba wannan zo ‘yan kwanan sun ga ce mun ba da kaza, kasuwan Sabon Gari sai a'a mun saya kaza, Kantin Kwari sun kasu, kowa masu kuɗi duk suka zo ce duk iya abin da riban da za ku bayar kenan ninki kun, wannan ya ce mun ba da kaza, wannan su ce mun ƙara kaza. Ya ce in riba inda kuka tsaya kenan, suka ce ai ta gagari kundila ke, ba wanda zai iya ya ba da riban da muka bayar. Ce a an bani sama da haka. Su kuma sun san ba ƙarya ba maƙaryaci ba ne. An bani sama da haka. A ce a cikin Kano wane ya taya ya tsaya, wane ya taya, ka ce an baka, waye isa a cikin Kano ya baka? Ya ce Allah ya bani sama da haka. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabil kama sali ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'if liman yasha'u. Shi bakin kowa ya shiru, ya ce a gaje ya bar ya bai wa Allah. Shine Sayyidina Usman ke mai kuɗi ne kuma yana ciyar da dukiya.
Wata rana wani ba Yahudi ya Yahuda fa tun da suke har ana da kasa fa takura wa mutane suke, ba Yahudi zai ga musulmi ya ƙyale shi. Ba Yahudi yake da rijiya a kira shan ruwa yana gallaza ma musulmai. Don ka da sanin Yahudawa. Manzon Allah hankali ya tashi, ya wa zai zo ya sai rijiyar nan ya hutashe musulmi? Sai na Usman ya ce ya saya, nawa ne? Aka ce kaza, ya ce ya biya. Ya ce an biya, yau rijiya ta fita hannun ba Yahudi. Da Sayyidina Usman da sauran musulmi duk ɗaya ne. In Sayyidina Usman ya kawo bokitin shi daga baya zai tsaya baya ne, ba zai wuce gaba ba. Zai bi layi, zai bi layi. Za a je yaƙin Tabuka nesa, a fita masharifin Sham, ga wahala, ga talauci, ga menene, ga menene, ga menene. Sayyidina Usman ya ce na ba da kaza, na ba da kaza, na ba da kaza, na ba da kaza. Manzon Allah ya ji daɗi ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau. Zama Sayyidina Usman ya ana kawo mishi kasuwanci yake, kasuwanci yake. Ga Abu Musa al-Ash'ari gwamna ya san yadda ake sarrafa, yake ku je ku sai kaya ku sayar ku ci riba. Ga Sayyidina Abdullahi dan Umar da Ubaidullah bin Umar suka yi ciniki, suka sai kaya, suka ci riba, suka zame dukiya, ma'ana suka dabe menene, suka zame riba su uwar kuɗin suka kai aka ta bugawa tsakanin su da uban su fa. Amirul Mu'minin khalifa suna yana zai ya nuna ƙarfi. Abdullahi dan Umar shi yayi haƙuri ba ya cewa. Ubaidullah ya ce a'a, bai kamata kai muna haka ba, mun yi wahala mun zo mun Abu Musa al-Ash'ari shi ba mu dama haka kansa. Yace ku kawo dukiyar baki ɗaya da riba, tsawata musu. Wani bawan Allah na zaune ya ce a'a khalifa, abin da za ka yi shine a bar wannan matsala ta zama mudaraba, riban araba biyu, baitul mali ya ɗauki rabi, a ba su rabi mana, su ma su je sun yi wahala su je su yi abinci su ajiye. Yace to an yarda da haka. An fahimta? Babu ma ya juzu fil qirad, babin da ya zo na bayanin irin qiradin da ya halatta a yi. Qala malikun wajhu al-qirad al-ma'ruf al-ja'iz, qiradi da mudaraba da yake ya halatta, an ya'khudha ar-rajulu al-mala min sahibihi ala an ya'mala fihi wala damana alayhi. Mutum ya karɓi kuɗi wajen dan uwansa ko dan uwan ya bashi kuɗi ya je a yi ciniki, la damana alaihi, tun an amince da shi, in hasara ta faru cikin kuɗi ba za a ce sai ya biya ba. Wa nafaqatul amili fil mali, to wanda ya je ya karɓi kuɗin zai je ya yi ciniki, in yana zaune gida ne, yana zaune Kano, a sai dai sayan da zai yana ci yana sha. Amma in tafiya zai yi, zai je Dubai ko China ko ya je Saudiya ko menene, kuɗin mota da abincin da zai ci da inda zai kwana da menene da menene da menene, duk cikin rasul malin za a cire. In rasul malin yana da yawan da zai ɗauki wannan abin. Amma shi ma kada ya je, maimako ya je ya haya gida naira 2,000, ya je ce hotel zai kwana naira 50,000, bai yi gaskiya ba ko? Wa nafaqatul amili fil mali fi safarihi, a cikin tafiyarsa, min ta'amihi, abincinsa, wa kiswatihi, wa ma yuslihuhu bil ma'rufi, da duk abin da ke zai ga ma'ana bil ma'rufi, ya ji tsoron Allah, inda za a kashe naira 10 ba zai tsallaka ya je ce shi na naira 50 ba. Bi qadril mali, gwargwadon dukiyar. Idza fil mali ay idza kharaja safar, idza safara bil mal, idza safara bil mal, in yayi tafiya da malin. Idza kana al malu yahmilu zalika, in dukiyar kuɗin zai iya ɗaukan waɗannan abubuwan da aka faɗa. Fa in kana muqiman fi ahlihi, amma yana zaune da cikin iyalansa a garin shi, fala nafaqata lahu min al mali wala kiswata, ba zai cire cikin uwar kuɗin ya ce zai ci da sha ko kuwa ya sa ya tufa ba. Qala malikun wala basa bi an yu'ina al mutaqaridani kullu wahidin minhuma sahibahu ala wajhi al ma'ruf. Sai babu laifi da wanda ya ba da kuɗin da wanda ke aiki su yi taimakekeniya tsakanin su, su ji tsoron Allah a cikin taimakekeniya. An fahimta? Idza sahha zalika minhuma, in haka ya inganta, abin da za a yi din ya halatta, amma zai ce za su yi.
Qala Malikun: wala ba'sa bi an yashtari rabbul mali mimman qaradahu ba'd ma yashtari min as-sila'i. Yace babu laifi wanda ya ba da kuɗi ana muqarada din, wanda ya je sau kayan ya zo, babu laifi wanda ya ba da kuɗi ya zo shi ma ya saya. Idza kana zalika sahihan ala ghairi sharti, in ya zama ba da sharadi aka yi ba, to ni zan baka kuɗi fa, in ka kawo ni zaka, in an sharadi an fita wata mas'ala kuma kenan. Qala Malikun fi man dafa'a ila rajulin wa ila gulamin lahu malan qiradan. Imam Malik ya ce ka ɗauki kuɗin ka ba mutum yayi qirad, kuma ka ɗauki wani kuɗi ka ba yaron shi ko bawan shi, shi ma yayi qirad. To ya za a yi? Ya amalani fihi jami'an. Yace inna zalika ja'izu, ya ce wannan ya halatta, la ba'sa bihi, babu laifi. Saboda me? Yace li an Allah la muta'allil kenan, li anna ribha malun li gulamihi, ai riban da aka samu dukiya ne na yaronsa, ba shi zai karɓa ba. La yakunu ribhu lis-sayyid, riban da aka samu kai da aka baka naka ne, shi kuma yaro ka bawonka da aka bashi mudaraba ya je yayi ribansa ne. Hatta yantazi'uhu, hatta yantazi'a minhu, wa huwa bi manzilati ghairihi min kasbihi. Yace ai yaro ya zama kaman wani shi ne cikin dukiyarsa, tunda sana'a yayi shi ma ya samu. Lokaci ya cika ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.